Kawai abin da za ka yi shine sai ka taɓa waɗannan tsagan guda uku da ke sama, ga su nan da na taɓa, sai ka taɓa sell dollar ɗin nan, ga nan kamar yadda kuke ganin na taɓa, sai ka jira shi ya buɗe kamar haka. Ku lura da kyau, ga nan za ku ga mai account, za ku ga 1000 ne. To kawai misali in ka taɓa shi haka ya buɗe, ga nan za ku ga ya ba ku zaɓi wanne za ku cire. To bari mu cire bonus account saboda mu gwada muku gani. Idan na account za ka cire, za ka bar shi a can, sai ka saka kuɗin da za ka cire. Misali ga kuɗin da za mu cire nan, 1,000 da naira 210, 1,210. Ga nan in ka saka haka, kawai abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka taɓa wannan kamar yadda na taɓa. To a nan gurin ne za su ba ku account number. Masu tambaya akan cewa ba su ga inda za a saka account number a cire kuɗi ba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To yan uwa masu tambaya akan yadda ake amfani da wannan platform ɗin na Rastolife, na san da yawa mutane suna so su yi amfani da shi amma ba su sani ba, shine yake ba mutane matsala. To bari in nuna muku. Kawai ka gama register account ɗinka zai buɗe kamar haka. Abinda za ka yi na gaba shine sai ka taɓa waɗannan tsagan, ga su nan guda uku farare, ga su nan a sama wadda kuka ga na taɓa, ga nan sai ka taɓa su haka. Bayan ka taɓa, ku lura jikin dashboard ɗin nan ga buy dollar, daga ƙasa kuma jikin deposit history ga sell dollar. To kawai sai ka taɓa buy ɗin, ga ta nan a buy dollar. Bayan ka taɓa ta haka, za ku ga ta buɗe. Idan ta buɗe, ga nan za ku ga ko bayani. Misali sun muku misali, idan ka sai dala ɗaya, kowace dala ɗaya za su baka ita 550. Bayan 48 hours za su biya ka naira 750, ma'ana in za ka saida musu. To ga ta nan dala uku da suka saka mana, ga nan farashin ta 1,650. Bayan 48 hours in sai da za ka saida musu 2,250, ka ga ribar ka kenan da za ka samu. To bari muku misali, mu ce dala 5 muke buƙatar mu biya, tunda dala 5 ɗin za mu biya mu a yanzu haka, dala 5 ɗin za mu biya saboda muna so ne mun ƙara wani account ɗin ne saboda ku tabbatar da yadda ake yin recharge ɗin da kuma yadda suke biya. Ga nan mun saka dala 5, za ku ga farashin ta ya zama 2,750 abinda za mu biya su a yanzu. Bayan 48 hours za mu saida musu a 3,750, shine ribar mu abinda muka samu a sama. Da me za ka biya su? Sai ka taɓa select method ɗin nan, ga nan za ku ga buɗe. In za ka biya su da USDT za ka yi kasuwancin, sai ka taɓa wannan na sama, ga nan. Idan kuma da naira za ka biya su, sai ka taɓa naira payment, ga nan, kun gani ko? To kawai kai tsaye ga nan mun saka da naira za mu biya su. Abinda za ka yi na gaba, me za ka yi? Sai ka zo kawai sai ka taɓa wannan, ka je ka biya su. Ga nan za ku ga account number da suka mu biya su kuɗi da shi. Kar ka manta, yanzu mun yi copy na account number, ga nan mun ɗauki account number, mun danne shi, mun yi copy na account number, ga sunan bankin nan Union Bank. To kar ka manta, nan gurin anan za ka sa musu payment proof bayan ka je ka biya. Ga nan choose file ɗin nan, za ka zo ka taɓa shi, sai ka saka musu payment proof. To bari mu je mu biya mu dawo.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.
To minimizing muka yi, amma da muka je muka biya kuɗi sai muka da muka cimma ya dawo haka. Kawai sai ka koma kamar yadda ka taɓa tsagan nan guda uku na sama yadda ka taɓa a da, sai ka ƙara taɓa shi haka kamar yadda ka taɓa a baya. Sai ka zo ka saka adadin dalan da ka sa masu da ka biya kuɗi. Dala 5 muka biya, ga nan na saka musu dala 5 ɗinsu, da naira na biya. Sai ka dawo nan, sai ka taɓa select method ɗin nan, sai ka ƙara saka musu tunda da naira ka biya. Sai ka zo sai ka taɓa nan ɗin kai tsaye. To ga nan sun sake baka account number. To tunda ka je ka biya, wannan karan ba account number za ka kwafa ba, sai ka taɓa source file ɗin nan saboda ka shigar musu da payment proof. Ga nan na saka musu. To kai tsaye shine za ka zo ka taɓa wannan shi don ka riga ka biya kai tsaye. Ga nan sun sa pending. To Bayan ɗan wani lokaci za ku ga ya hau. Bari mu ɗan jira shi. Da refresh muke yi, ga nan insha Allah za ku ga ya hau. A baya ɗaukar lokaci mai tsawo za ku ga sun ɗora muku. Yauwa, ga nan za ku ga nan ya hau. Ga nan ya hau. To bari mu je mu duba kan dashboard ɗinmu. Ko da ka yi refresh ka ga bai hau da wuri ba, ka jira shi, ba zai kai minti 5 ba zuwa 10 za sun ɗora ma ya riga ya hau. Idan kuma ka samu sa'a ma kana yi refresh kamar yadda na yi, za ku ga ya hau. Bari mu koma kan dashboard ɗinmu ku gani. Yauwa, idan kuka duba daga nan ƙasa za ku ga gayi nan amount, za ku ga 2,750, sai get return za ku ga 3,750. Idan kuka duba ɓangaren withdraw za ku ga date, za ku ga lokacin da za mu cire kuɗinmu nan ranar 24 ga watan 10 2022. In kuka duba za ku ga ribar da ka samu, ga abin da ka sa, ga abin da ka samu. To sai dai 'yan uwa, kamar yadda na faɗa, shi wannan platform ɗin tsarin su kenan, ma'ana kana siya ne kana saidawa. Idan za ka cire kuɗinka kuma, bari in nuna muku yadda za ka yi ka cire kuɗinka. Shine ga nan za ka taɓa sell, ga nan sell dollar. Ku lura da kyau, ga nan za ku ga mai account za ku ga 1000 ne. To kawai misali in ka taɓa shi haka ya buɗe, ga nan za ku ga ya ba ku zaɓi wanne za ku cire. To bari mu cire bonus account saboda mu gwada muku gani. Idan na account za ka cire, za ka bar shi a can, sai ka saka kuɗin da za ka cire. Misali ga kuɗin da za mu cire nan, 1,210. Ga nan in ka saka haka kawai, abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka taɓa wannan kamar yadda na taɓa. To a nan gurin ne za su ba ku account number. Masu tambaya akan cewa ba su ga inda za a saka account number a cire kuɗi ba, to bari ku gani, za ku ga sun ba da account, sun baka dama ka saka musu account number da za su tura maka kuɗi. To sai ka duba wani banki, ta wani banki za ka tura kuɗin. A bari mu gani, bari mu tura ta Kuda Bank. Ga yana na saka Kuda Bank, sai ka zo ka taɓa nan gurin, sai ka shigar musu da account number ɗin naka na Kuda. Ga nan. Ku lura da kyau, daga nan ƙasa za ku ga kuna saka account number, za ku ga suna account ɗin ya shiga kawai kai tsaye. In dai ka tabbatar da shi ne, sai ka taɓa confirm ɗin nan kamar yadda na taɓa. Gan shi pending ko? Ga yi nan pending. To yanzu nan za ku ga sun tura mana kuɗin mu. Bari in yi refresh. Gani ko? Ga ya riga ya shiga account ɗina, ga nan za ku ga ya sa complete.
Sai jan hankalin da nake so in yi muku game da duk wani platform da kuka ga mun ɗora a wannan channel ɗin namu, ku sani cewa waɗannan platform ɗin ba mu muke yin su ba, mu ma ana sakin su ne muna samu muna kawo muku bayan mun tantance mun tabbatar da suna biya garanti, saboda ba ma ɗora wanda baya biya sai wanda muka tabbatar da kuɗi yana fita. Abu na gaba shine duk lokacin da kuka samu bidiyo irin wannan, ku daure ku riƙa duba description, saboda a nan za ku ga mun aje muku link ɗin shi na yin rijista. Idan lokacin saka kuɗi ya wuce a wannan platform ɗin, za ku ga mun yi muku bayani a wurin, sannan za ku ga mun musaya muku link ɗin shi na yin rijista da wani platform na daban wanda yake biya a wannan lokacin da kuka samu a wannan bidiyon. Idan kuma ya zama kuka ga link ɗin shi yana nan na yin rijista, to har a wannan lokacin za a iya saka kuɗi a wannan platform ɗin kuma za a ci gaba da amfana. Wannan shine a taƙaice. Sannan sai ku daure ku yi join na Telegram group namu da WhatsApp group a description, saboda a nan ne muke yi muku cikakken bayani a duk wani platform da muka kawo, a duk lokacin da muka ga wani sauyi ko wani canji, saboda mu taimake ku wajen cire kuɗaɗen ku da kuka saka kai tsaye. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.